A halin da ake ciki yanzu, kuɗaɗen AES sun kammala, yayin da ƙasashe guda uku suke amfani da shi, wato ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali sai kuma ƙasar Burkina Faso. Ku gyara zama kana ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan rahoton da muka zo muku da shi a halin yanzu akan kuɗaɗen AES. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Kada ku sha'afa, idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu, wato Hantsi Top TV, domin jin zafafan rahotannin da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin labarin da muka zo muku da shi. A halin da ake ciki yanzu, kuɗaɗen AES sun kammala, yayin da ƙasar Mali da ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso suke amfani da shi. Tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a shekarar da ta wuce, bacin ƙasashen guda uku sun kwayewa uwar goyon nasu baya, wato ƙasar Faransa, kuma sun fita daga ƙungiyar ECOWAS. Tun a lokacin ne ƙasashen suka ƙirƙiri ƙungiya, wato ECOWAS, yayin da suka dinga buga kuɗaɗensu da kuma bawa kansu tsaro da kuma kare dukiyar al'ummar ƙasashensu da dai sauransu. Babu shakka waɗannan ƙasashe guda biyu, wato ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, suna ta samun goyon bayan mutanen ƙasashensu, yayin da kowanne ke jin daɗin mulkin kowane shugaban nasa. Bayan da suka buga kuɗin AES kuma sun fara amfani da shi, yayin da suka watsar da kuɗin ƙasar Faransa. A halin da ake ciki dai yanzu, duniya ta magantu da wannan abu, yayin da wasu ke jinjina musu, wasu kuma ke ganin laifinsu. Waɗannan ƙasashe dai guda biyu sun haɗe kawunansu da ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, yayin da kwanaki ma suka yi sanarwar cewar in dai kai ɗan ƙasar Nijar ne ko ɗan Mali ko ɗan Burkina Faso, to duka 'yan uwa ne, sakamakon sun haɗe kansu kuma ƙasashen uku ne kaɗai suke amfani da kuɗin AES. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi cece-kuce akan wannan abu, amma kuma abin ya ci tura, yayin da suka zauna suka ce ya kamata a hana su amfani da kuɗin AES, amma kuma waɗannan ƙasashe sun ce hakan samsam ba mai yiwuwa ba ne. A yanzu dai ƙasashen ma sun fara amfani da kuɗin na AES bayan da suka daina amfani da kuɗin ƙasar Faransa, kuma yanzu suna cin gashin kansu ne na ƙungiyar AES ba tare da suna rayuwa a ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS ba. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni na cikin gida Najeriya, birni da ƙauyuka da ma na ƙasashen waje. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin zafafan labarai waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar tashar mu mai ɗimbin albarka. Hantsi Top TV ta ku ce.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.